Assalamu alaikum wa rahmatullah. Bayan dogon hutu da muka je, insha Allah yanzu lectures ɗinmu za su dawo akai akai, ba don komai ba due to 'yan abubuwa da suka yi min yawa, insha Allah. Kamar yadda muka yi alkawari, yanzu za mu yi magana akan wannan topic da ake cewa simple harmonic motion, especially waɗanda suka bi ni ga comment section suna magana na suna so a yi musu wannan topic. Insha Allah a hankali za mu shi, duk da yake lesson ɗaya ba zai isa a yi bayani akan simple harmonic motion ba. So za mu gutsura shi into part by part. Wannan shine part 1. Simple harmonic motion. Menene simple harmonic motion? Daga definition, abin da muke ce nan is the periodic motion of a body along a straight line such that the acceleration is directed towards the center and it is proportional to its displacement from that point. A taƙaice, abinda ake ce man simple harmonic motion is the motion of a body or particle along a straight line. Wani tafiya ce ta wani body ko wani abu wanda za a ɗaura. Tafiyar za ka ganta straight take tafiya, amma akwai inda acceleration ɗin shi yake magana a kai. Shi yasa kamin ka fahimci simple harmonic motion, ya dace ka fahimci menene circular motion. Na yi lectures da dama akan circular motion. Ka dubi lectures ɗina akan circular motion ga YouTube channel ɗina ko kuma Facebook ko kuma TikTok, insha Allah. Duk da yake ga TikTok ba su zama complete ba, amma full video suna a YouTube channel ko kuma Facebook page, insha Allah. So wannan yana magana akan wayannan motions ɗin, amma ya za a yi ka gane wai menene simple harmonic motion? Sai aka ce ai da ji simple hanya harmonic motion, wani irin tafiya ake magana akai? Based on in ka kalli duka misalan shi, shi ke bayanin wai menene ake magana akai. Misali na farko aka ce ma misali motion of a simple pendulum. Pendulum yanzu kololo ake ɗaura. In ɗan an ɗaura kololon, za a sake shi yana swinging, ya je ya dawo, ya je ya dawo. Tafiyar da yake yi, akwai inda maximum acceleration ɗin shi yake. Kamar yadda nake cewa a misalai da dama da nake badawa akan wannan movement na wannan simple pendulum, idan muka duba lokacin da muka riƙa pendulum bob ɗin mu kamin mu saki, at that position potential energy is maximum. Muna da full potential energy. Menene potential energy? Potential energy is the energy by virtue of its position at rest. Idan muka sake shi lokacin da yake ya fara swinging, ya je ya dawo, da ya fara motion at peak, at the middle ne za mu samu maximum kinetic energy. Shi kuma menene kinetic energy? Kinetic energy is the energy by virtue of its position in motion. I hope you are getting. You need to differentiate between potential and kinetic. Energy in motion, kinetic. Energy at peace, at rest position shine potential energy. So shi kuma wannan yana magana akan acceleration, gudun shi, ina ne position din gudun, shine simple harmonic motion yake magana. Muka ce akwai kuma spiral spring, shi ma na spring idan an ɗaura mai mass, idan an ja yana tafiya, shi ma the motion is in straight line. Likewise for a loaded test tube. Menene loaded test tube? Idan muna da ruwa aka sa test tube, aka sa ƙasa cikin ta ta ɗaya nauyi, in an danna ta haka za ta dinga motion ɗinta, zai dinga tafiya ya dawo. Haka beating of the heart, kamar bugun zuciya. Mun san yadda bugun zuciya yake, yana buga jini sai ya je ne ya je through veins ɗin nan. Wannan in ya je, wannan tafiyar da yake ya ɗauko jini oxygenated to deoxygenated, tafiyar movement ɗin da beating of the heart yake yi, shi ma is simple harmonic motion. Dan muka ce motion string in a musical instrument, kamar wannan jita da aka buga, shi ma wannan motion ɗin is simple harmonic motion. So a taƙaice, ka iya ka gane menene simple harmonic motion shine step na farko. Idan ka gane simple harmonic motion, kamar yadda muke cewa ko da yaushe a physics, idan an zo an ma bayanin wannan abu ne, to yanzu su physics akwai abubuwan da ake so a yi calculating. Ya ake gano wannan, ya aka yi, shine physics din. Then apply definition of some terms. Akwai wasu abubuwa da suke da muhimmanci cikin wannan simple harmonic motion. Na farko ana kiran shi amplitude, maximum displacement of the body performing simple harmonic motion in its equilibrium position. Ƙarshe kolin distance ɗin da ya kai shi ne amplitude. In ka ja, ok, motion ne za ka yi na simple pendulum, kolin inda ya kai, daga inda ya kai zuwa kolin maximum ƙarshen distance ɗin shi ne wannan amplitude. Ana representing ɗin shi da capital A. Then period, mun san menene period. Time is the total time taken by a body performing simple harmonic motion to make one complete revolution. Kamar yadda nake cewa one complete revolution, cycle, vibration, duka manufarsu ɗai. Ya je ya zagayo ko ya je ya dawo shine revolution, ko a ce revolution, ko a ce oscillation, ko a ce cycle, duka wannan manufarsu ɗai, ko a ce vibration.
So wannan muka ce, okay, period yana da formula t equals to 1 over f, or t equals to total time in seconds all over number of turns or number of revolutions. Then for frequency, shi kuma frequency always is the reciprocal of period. Opposite na period shine frequency, shi ma opposite na frequency na period shine na frequency. Sai muka ce is the number of complete revolution per second to made by a vibrating body. Number of complete revolution, complete number zagayen da ya per second, ya zagayo second ɗaya, ya zagayo, shine wannan frequency. F equals to 1 over T. Ku duba formula ne, T equals to 1 over F, amma ita kuma F equals to 1 over T. Nan T equals to T over N, shi kuma nan F equals to N over T, reciprocal. SI unit of frequency is hertz, SI unit of period is seconds. Then angular velocity. Wannan shi kuma angular velocity muna yi an sign ɗin shi W, that is omega, is defined, amma W ɗin za ka ga ta ɗan yi curve haka, ba irin wancan normal W ba, ta ɗan yi curve haka. Is defined as angle turned through by a body divided by time. Shikenan. Angular velocity menene? W equals to theta all over T. If we make theta subject of the formula, sai mu ce theta is equals to W times T, we have omega T. Also, S equals to V over T. We know velocity is the rate of change of displacement with time. Ga velocity, displacement or distance over time. Muka mai da S subject of the formula, shi ma V times T, muna da VT. Theta in radians, amma angle in radian is S over R. If angle is in radian is S over R, then muka yi making S subject of the formula, muke ganin theta times R, muna da R theta ko kuma theta R, is all the same. Take note. Lokacin da ne a wancan lecture na circular motion na gaya muku 2 pi rad daidai yake da complete cycle. Don haka idan aka ce ma ana bin a body make 10 revolution or a body 10 make 10 cycle or 10 oscillation, instead of ka ce 360 times 10, no, 2 pi rad, kowane 2 pi rad matsayin complete cycle yake, 360. Take note of this. Then linear velocity shi ma is the product of angular speed and radius or amplitude of motion. Don haka shi kuma wannan linear speed, v equals to omega r or omega a. Dama an ce radius or amplitude, it may be radius and it may be amplitude. Then linear acceleration shi kuma equals to a equals to minus omega square x. So abinda an na farko ga duk ɗalibin da ke biya wa'annan lectures ɗin akan simple harmonic motion, na farko ka iya bambance duka wa'annan formulolin. In an ce samu angular velocity, wacce ce? Omega over, okay. Idan an ce ka samu linear velocity, wacce ce? Idan an ce ka samu angular linear acceleration, wacce ce? To ko da yaushe ka yi ƙoƙari ka fara tantance wa'annan formulolin. Bayan tantance su, next lesson ɗinmu za mu fara tafiya akan yadda ake calculating using duka waɗannan formulolin, hanyoyin da ake iya bi a samu su. Kar ku manta ku yi subscribing, ku yi sharing na wannan channel nawa saboda 'yan uwa da abokan arziki su gane. Idan akwai wani comment matsala, ina so ka yi magana akan comment section ɗin. Comment ɗinku yana da matuƙar muhimmanci a gurina. Na gode.